أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. A yau za mu tashi a wani bayani wato wanda ya shahi abin da ake kira wato motsa jiki. Bi ma'ana wani abu ne da za ka yi shi yana da tasiri a jikinka, a lahiyarka. Shi yasa sai malam yake cewa nan wurin wato shi motsa jiki a rayuwar ɗan adam abu ne mai kyau, yana da amfani gare shi. Ya kamata ga kowane mutum ya yi tsari a rayuwar shi, wato ya riƙa tsara wasu ɓangarori na lokaci wanda zai riƙa samu yana motsa jiki a ciki. Domin abu ne wanda yana amfanin ɗan adam, wato yin wannan motsa jiki kenan. Don haka yana dawo maka da ƙwarin jikinka da kuma lafiyarka da samun nishaɗi a cikin rayuwarka. Sai ya ce yana daga cikin matsalolin mutane na yanzu, wato wasu ba su cika yin wannan motsa jikin ba, wato don ganin su dawo da ƙarfin jikinsu ko kyawun lahiyarsu ko wani abu. Ya ce kawai wasu suna yi ne don gudun wato ƙiba, don tsoron ƙiba. Su ba amfanin suke kallo ba, su dai kada su yi ƙiba. Musamman wannan an yi samun shi a ƙasashen waje, wato za ka ga mutum kullum cikin motsa jiki shike har ya kai ya yi abin da ya ƙure wato a al'ada ta ɗan jikin shi kenan, ta jikin ɗan adam, har ya matsa ma kanshi ta yadda duk ya rame ya bushe. Ba an ce kai ta motsa jiki ba har ka bushe ka ƙambure ka rame, a'a. Kawai ko da kana da jiki ka riƙa motsa jikin, sai kana samun ƙarfin jiki, kana samun lahiya da kuma walwala kenan. To amma yanzu za ka ga su ƙasar waje suna yawan motsa jiki sosai ta kowane ɓangarori, a ɓangaren gudu, yawan yin sport da waye-waye da wasanni daban-daban, ko kuma abubuwa na mashin da suke da su na zamani na hawa a yi gudu da na tsalle-tsalle na tuma da waye-waye, ga dai sunan daban-daban. Wasu har su kai su cilasta ma kansu, su matsa ma kansu yin abun da ya fi ƙarfin jikinsu. Ba wannan ake nufi ba, kai wanda yake madaidaici kawai don ka motsa jiki, don ka samu ƙarfin jikinka, ka samu lahiyar jikinka. Wato hatta a likitance abu ne mai kyau motsa jiki, yana amfanar da lahiyar mutum, yana wato gyara jikin shi, yana taimaka mishi ya ji nishaɗi da ƙarfin jiki da kuma wato walwala ga jikin shi. Saɓanin wanda bai motsa jiki, kullum yana zaune wuri ɗaya, kullum yana kwance bai motsa jiki, sai ka isko jikin ƙasan ba su da ƙarfi, bai da walwala, bai da nishaɗi, bai iya komi sai zama sai kwanci. Wannan kuma an fi samun shi a ƙasashen Larabawa, za ka isko su galibi ba su cika motsa jiki ba. Mutum kullum zamne, kullum kwance, wani ga su da abu ba su da ƙoƙarin tahiya ƙasa. Za ka isko mutum inda za shi cikin mota baya da lokacin da zai iya tahiya ta minti 5, minti 10 ƙasa. To shi yasa za ka isko idan mutum ya lura da wannan matsala zai ga a ƙasashen Larabawa su kuma sai aka samu ragganci da rauni da kasala saboda ba su motsa jiki, sai ka ga sai yawan jiki da naman jiki da kitse, kullum kwance ba ƙarfi, to sai a hankali. Amma mu ƙasashen mu ko da ba a sport, to mutane suna ayyuka, suna motsa jiki ta hanyar aiki, wannan kuma yana amfanar da su a lahiyarsu. Da haka dai za ka isko su ƙasar waje sun yi ƙure a daka, bi ma'ana suna motsa jiki har wuce iyaka. Su kuma Larabawa ba su komi, sun kasa, suna nan sun raggance. Su kuma ƙasashen mu za ka samu tsaka-tsakiya ne, wasu suna yi wasu ba su yi, amma dai galibi ko da aiki mutum yake za ka samu yana samun walwala ga jikin shi, yana samun ƙarfin jiki, saboda ayyuka ma da ake na yawan ayyuka suna taimaka maka jikin kan samu walwala. Wannan dai shi ne. Da haka dai ana magana akan motsa jiki zai amfanar da kai a jikinka da lahiyarka, zai taimaka maka ka samu nishaɗi da walwala da kuma ƙarfin jiki.